حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata da'iman wa abadan ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare haɗuwar mu a wannan yammacin Lahadi 23 ga watan Rabi'in al-Akhir a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 23 ga watan biyu a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Kuma kamar da aka saba a ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhaji Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, za mu tashi yau darasinmu na 73, kuma a fuska ta uku ne ko? Mun sani ba wanda ke wurin ku shafi nawa ne? 119 ko? Shafi na 119. Za mu tashi a fuska ta uku a martanin da Malam Ibn Taymiyya ke mayarwa ga Ibn al-Mutahhar al-Hilli a da'awarsa cewa mazhabar Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya ita ce wajibul ittiba, kuma ita ce alfirqatun najiya. Kuma ya ce haka nan kamar yadda ya ambata din, malaminsa Nasiruddin Tusi ya ambata masa, ya ce ya yi bincike akan wannan mas'ala. Shine Ibn Taymiyya kafin mai da martani ga wannan maganganu da ya faɗa da ƙaryata cewa Imamiyya Shi'a Ithna Ashariya ba ita alfirqatun najiya ba, to zai fara hawa kan abin da ya shafi shi kansa malamin nasa Nasiruddin Tusi, da kuma ba mu labarin asalin aƙidarsa, wanda daga cikin masu yi wanda masa hukunci ma shi kansa akwai shi ɗalibin nasa Ibn Mutahhar al-Hilli, ya taɓa hukunci da cewa shi malamin nasa kafiri ne, ko da yake ba da sunansa ba, ya yi hukunci ne akan mai aƙida irin tasa wanda take alƙaulu bi qidamil alam, cewa duniyan nan ba ta da farko kamar yadda Ubangiji ba shi da farko. Wannan ita ce aƙidar Nasiruddin Tusi. To yaya mai irin wannan aƙida za a kafa hujja da maganarsa wajen tabbatar da wace ƙungiya ce akan gaskiya? Wannan shi muka yi a makon da ya gabata ko? To ci gaba da wannan sai ce alwajhu thalith, fuska ta uku wajen mai da martani, annahu qad Arafa kullu ahadin, duk wani mutum ya sani. Kimanin Ibn Taymiyya nan yana nufin malamai, dan wasu abubuwan irin wannan da yake ambata ba kowa san su ba sai malaman, tunda magana akan waɗannan musamman firƙoƙi ne guda biyu zai kawo, cewa annal ismailiyyata wan nusairiyya hum min at-tawa'if alladhina yuzhiruna at-tashayyu'a. Kun san magana ko akan waɗannan firƙoƙi in ba malamai ba wanda suka san su. A garin da suke ma akwai su, za ka ga ba mu san aƙidunsu ba da yawa, tunda dama aƙidun nasu ana tasatturi ne ƙarƙashin wani abu, akwai aƙidun a ɓoye ba su ake talla ba. To abin da yake faɗa a nan shine kowanne mutum ya sani cewa 'yan Ismailiyya da kuma 'yan Nusairiya hum min at-tawa'if alladhina yuzhiruna at-tashayyu, suna cikin ƙungiyoyin da suke bayyana tashayyu'i, su bayyana cewa su masu bin aƙidar Shi'a ne, Shi'ar kuma da ake danganawa a ce a ita ce aƙidar kare martabar Ahlul Baiti. Sai ce to 'yan Ismailiyya da 'yan Nusairiya suna daga cikin masu tasatture, su ɓoye aƙidunsu amma su suturce kansu da cewa su mabiya Ahlul Baiti ne. Wannan da'awar da mutane da yawa suke yin ta, suke dangana kansu zuwa ga tashayyu'i na Ahlul Bait. Magana dai akan Ismailiyya da Nusairiya, insha Allah kun san su. Kun san su wa Ismailiyya, wanda ake dangana su zuwa ga wato Ismail ibn Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, a dan gidan Ja'far as-Sadiq, wanda 'yan Ismailiyya ɗin suke cewa Shi shine imaminsu kuma shine ƙa'im. In an ce ƙa'im, ana nufin mahadi wanda daga shi duniya ta ƙare. To masu wannan aƙidar su ake ce mai Ismailiya, duk da mun sha magana dai akan su cewa sun rabu zuwa kashi-kashi. Akwai Ismailiya khalisa, su ne masu itikadin imamar shi Ismail ibn Ja'far. Akwai kuma Ismailiya mubarakiya, su ne masu itikadin cewa ai tun da shi Ismail ya mutu kafin babansa, to imamanci bai halatta ya tafi zuwa gun 'yan uwansa su Muhammad da Abdullahi da Ishaq, 'ya'yan Ja'far Sadiq ba, sai dai ya tafi wurin ɗansa. Ɗansa shine Muhammad ibn Ismail. Wannan su ne 'yan Ismailiya mubarakiya. To mafi yawan Ismailiyar da ake da ita a zamanin yanzu daga waɗannan suke. Su ma suka karkasu zuwa Nizariya, Musta'aliya, ga sunan dai su Agakhaniya, Buhura da makamantansu. To masu wannan aƙidu na Ismailiya da kuma 'yan Nusairiya, su kuma Nusairiya kun san su, su ma mun dai taɓa magana a kai ko, mabiya a Muhammad ibn Nusair ko an Nusairi al-Basri, wanda suke dangana kansu su ma zuwa ga Ahlul Baiti. Kuma daga cikin manyan aƙidunsu shine itikadin uluhiyar Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Suna cewa ilahi ne, a shine mahalicin sammai da ƙasa, da kuma dai abubuwa da yawa da suke ambatawa. Wanda ya assasa wannan shine, kamar da na ambata mana, Muhammad ibn Nusair al-Basri at-Tusi ko an-Numeri, 270 da bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu shi wannan mutumin. To shi ake dangana wannan aƙida. Na gaya mana kuma masu shugabanci a yanzu a garin ko a ƙasar da ake kira Suriya masu wannan aƙidan ne. Dududu adadinsu kashi 10 ne cikin 100 a Suriya gaba ɗaya, amma kuma mulkin Suriya a hannunsu yake. Su ne da Faransa suka zo lokacin da za su yi mulkin mallaka a Suriya, suka ba su suna mai daɗin ji, suka kira su al'alawiyin, 'yan alawiyu, ma'ana dangana su zuwa ga Ali. Kasan suna ne haka kowa zai ji an dangana shi zuwa ga Ali, suna ne mai daɗi, radiyallahu ta'ala an. To amma haƙiƙanin sunansu Nusairiya, wanda daga cikin aƙidunsu akwai uluhiyyat Ali bin Abi Talib, akwai kuma cewa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu zahara lil alam bi suratin nasut wa fihi aidan allahut. Don haka ijtama'a fihi nasut wal lahut, haka suke cewa Ali bin Abi Talib akwai nasut da lahut a cikin. Lahut shine ubangijintaka, ɓangaren ilahi, nasut kuma shine ɓangaren insan a jikinsa. Shi yasa har suke girmama, duk da ina maimaita muku wannan, na san duk kun ji shi, suna girmama ne. Ana maimaita kuna mantawa ko? Abdurrahman ibn Muljam, wanda shine ya kashe Ali ibn Abi Talib daga cikin Khawarijawa. Su 'yan waɗannan aƙidan Nusairiya suna girmama shi, suna ganin girmansa. Wani zai ce, ya haka, ya wanda ya kashe wanda kuke ganin ubangiji ne, kuma sannan ku ce kuna girmama shi? Sun ce suna girmama shi saboda ya rabe tsakanin Allahotu wan Nasut. Da can an rikice, dakhala lahot fin nasut, cewa ilahi ya shiga jikin Ali ta hanyar abin nan taqammus da ake ce mai incarnation, kun san shi ai. Suna itikadin cewa ilahi ne ya shiga jikin Ali, don haka Ali lahot ne da nasut, kamar yadda muka faɗa ɗazu ko. Da Abdurrahman bin Muljam ya zo ya kashe shi, me ya faru kenan? Sai suka ce an cire nasut ɗin, ya tafi ya mutu, amma lahot yana nan, tunda lahot ɗin spirit ne, ma'ana ran ruhin Alin shine ubangiji. Don haka wannan ya ƙara ƙarfafa musu aƙida su, yanzu ubangijin ya samu yanci, an raba shi daga ɗan adamtaka. Kun ga sai suka gode ma wannan wanda ya kashe shi ɗin. Duba falsafa yadda in ta shiga kan mutum haka za ta juya masa mummunan abu, sai ka ga ya mai da shi mai kyau. To wannan su ne 'yan Nusairiya. To waɗannan mutanen suna daga cikin mutanen da suke bayyana tashayyu'i, suna dangana kansu zuwa ga Ahlul Bait, cewa su 'yan Shi'a ne. Wa in kanu fil batini kuffaran munsalikhina min kulli milla, ko da dai sun kasance a batininsu can a ɓoye kafirai ne tantagaryarsu wanda suka zare jikinsu, shine munsalikhin.
Sun zare jikinsu min kulli milla, daga kowanne addini, ba sa bin wata milla. Su ba Yahudawa ba, su ba Nasara ba, su ba Musulmi ba. Yace wan Nusairiyatu hum min ghulatir Rafida. Su 'yan Nusairiya nan suna cikin masu zurfafawa, masu wuce iyaka a cikin Rafida. Mun san sunan Rafidan aka ambace shi ya ƙunshi dukkan waɗanda suke rafdin, duk da dai asalin sunan daga rafdin Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ne, daga nan aka samu wannan asalin sunan. Amma duk wanda suka yi rafdin kamar Abubakar da Umar da sauran sahabbai suka kafirta su, ana kiransu Rafida, kamar yadda Malam Abul Hasan al-Ash'ari ambata a cikin littafinsa Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilaful Musallin, ya ambaci cewa ana ce musu Rafida ne saboda rafdin Abubakar da Umar, duk da cewa mashhuri dai shine ana kiransu Rafida saboda rafdin Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, kamar da muka sha ambata a baya. To suna daga cikin Rafida alladhina yad'una ilahiyyata Ali, wanda suke da'awar cewa Aliyu ilahi ne radiyallahu ta'ala an. Wa ha'ula'i, ya ce waɗannan mutane akfaru min al-yahudi wan nasara, kafircin su har yafi na Yahudi da Kirista, bittifaqil musulmi. Yace wannan da ittifaqin musulmi. Saboda wannan maganar ba Ibn Taymiyyah ne kawai ya faɗe ta ba. Na ambata mana wani labari ba sau ɗaya ba na Malam Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali, Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad At-Tusi Al-Ghazali, wanda dai aka yafi ya shahara a gun malamai da ɗaliban ilimi da ana ce masa Hujjatul Islam al-Imam Al-Ghazali, wanda ya rasu 505 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da littafi da ya rubuta sunansa Fada'ihul Batiniyya. Fada'ihul Batiniyya, lokacin sarki Al-Mustadhir li amrillah daga cikin daular Abbasiyya, a zamanin sa ya rubuta wannan littafi saboda wannan fitinar ta masu wannan aƙidar ta dame su, sai ya rubuta wannan littafi don bayanin tarihinsu da bayanin aƙidunsu da maratibinsu da yadda suke da'awa da sauransu. To a cikin wannan littafi ya ambaci wata magana da na sha gaya mana anan, cewa lokacin da aka ci daular Farisa musamman da yaƙi, an ce daular Farisa ana nufin daular Iran ta yanzu, Persian Empire haka ake ce mata. Lokacin da musulunci ya zo ya mamaye wannan wuri, a gefe guda Rumawa wanda ake ce ma Byzantine Empire, su ma aka ci nasarar su, aka ci nasara a kansu, suka dawo musulunci. Ƙarshe kuma zamanin Umar mun sani radiyallahu ta'ala an, shi ma aka ci nasara akan daular Farisa. To lokacin da aka gama wannan, Malam Ghazali yake cewa haushin da ya shiga cikin zuciyar waɗannan mutane, mutanen Iran, cewa an rusa musu daula, yanzu su masu bin Larabawa ne, bayan ku da Balarabe sauro ma fi shi daraja a gun mutanen Farisa. To yau gashi abu ya zo ya juye, Larabawa sun zo sun ci su da yaƙi, kuma an sallama dole da ƙarfi. To an samu wanda sun musulunta da gaske har zuci, aka salimu kuma waɗanda suna nan akan aƙidunsu ba su bari ba. Akwai aƙidu irin su Manawiyya, Athanawiyya, Mazdakiyya, duk tsofin aƙidu ne na Majusawa a Iran. To waɗannan mutanen suka haɗu da wasu daga cikin Yahudawa da Nasara, suka tattauna cewa tunda musulunci ya zama musu wannan a ƙayar a maƙogoro, kuma da ƙarfin tuwo ba za su iya maganinsa ba, kamar da Bahaushe ke cewa, to abin da za su yi shine su shiga cikin musuluncin da niyyar su sassaƙe shi, su sassare shi ta ciki. Sai a yi da'awa, aka ga to wace hanya ce mafi sauƙi da za a shiga. Wannan fa duk magana Gazali ne. Yace hanyar da tafi musu sauƙi da za su shiga don su ɓata addinin musulunci ta ciki shine su shiga ƙofar Shi'a. Suka ce domin harkar Shi'a za ta fi musu sauƙi, za ta fi musu, domin masu bin wannan hanyar, hanya ce da aka gina ta akan atifa. Kawai diya da ran mutum ya ɓaci zai iya ƙirƙiro komai ya faɗa, kuma zai gaskata kowace ƙarya, zai kuma iya ƙaryata kowace gaskiya. Suka ce wannan hanyar ta fi musu sauƙi, shine suka shiga. Aka samu hanyoyi da yawa wadda asalinsu dama ba musulunci suke so ba, ba musulmi ba ne su, amma sun shigo ne domin su ɓata addinin musulunci. To shine Ibn Taymiyyah ke cewa waɗannan mutanen 'yan Nusairiya da 'yan Ismailiya, ittifaƙin musulmi yana kan cewa asalinsu dama ba musulmin ba ne, kuma kafircin da suke tafe da shi ya fi kafircin Yahudu da Nasara, kamar da zai kawo mana misali a cikin waɗannan maganganu da za su biyo baya.
A kafin mu je nan, la'alla zai mana fa'ida in ambata mana wani suna da ake ce ma masu wancan aƙidu, duk da wannan ba Gazalin ne ya ambata ba. La'alla za ku ji ana faɗin wata firka, ko in ce wata tafiya ko wata fikira, ana ce mata ash-shu'ubiyya. Kun taɓa ji? Ash-shu'ubiyya nisba ce zuwa ga shu'ub, jam'in sha'ab. Sha'ab shine ƙasashe, nation nation, ƙabilu ƙabilu, jama'a jama'a. Wannan wata ƙungiya ce da ta kafu bayan da musulunci ya rusa daular Farisa, wadda tunaninta shine yadda za a yi ta kowace irin hanya a yaƙi kuma a yi maƙarƙashiya ga wannan sabon girman da sabon ƙarfin da ya zo ya fi ƙarfinsu na Larabawa. Shi yasa suka kafa hanyoyin wannan yaƙin ta hanya biyu: akwai shu'ubiyya diniya, akwai shu'ubiyya unsuriya. Shu'ubiyya diniya su ne masu yaƙar addinin da Larabawan nan suka yi amfani da shi suka hau kansu. Wannan addini shine mai musuluncin nan da muke gani, wanda ke cikin Alkur'ani kuma ke cikin littafan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ake ce ma shu'ubiyya diniya. Suka ja hankalin duk ƙabilu, duk wata ƙabila da ba Balarabiya ba, wadda kuma ta ji zafin hawan Larabawa a kansu, suka ja suka yi wani haɗin kai na yadda za su rubuta littafai, yadda za su yaƙi usu asasin addini. To shine aka yi waɗannan hanyoyin: Ismailiya Batiniya, waɗannan Nusairiya, waɗannan Duruz da waɗannan Bu'ura da makamantansu, duk da kuka ji ana ta ambata, wanda asalinsu don su yi wannan aikin ne. To akwai kuma shu'ubiyya unsuriya, wanda su kuma ɓangaren ethnicity, abin da ya shafi ƙabilanci da jin a danganta kai zuwa ga asali. Don mai Larabawa har za su samu ƙarfin da za su zo a ce sun rushe wannan tsohon civilization irin na Fashiya? To dole a yi ƙoƙari da za a yaƙi Larabawa ta kowace irin hanya, ta hanyar saƙafa, a yi rubuce-rubuce da za su sa ƙyaman Larabci da Larabawa a cikin al'umma, rubuce-rubuce ta hanyar littafai da amfani da jami'o'i. Duk waɗannan abubuwan an yi su. To kuma har zuwa yanzu akwai wannan fikirar ta shu'ubiyya tana nan, da mafi yawan aƙidu na yaɗa sukan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan da aƙidar Shi'a da muke gani, da yawansu suna taimakawa wannan fikira ne ta shu'ubiyya dan a dawo da wancan majd da wannan ƙarfi da wannan tarihi da daɗe na ƙasar Fashiya, wato Iran, a ture Larabci da Larabawa da kuma addinin da suka zo da shi. Da fatan mun gane wannan. To amma ba hanyar da tafi sauƙi a ci nasara a wannan abu irin a dangana kai zuwa ga Ahlul Baiti, domin duk mutumin da ya zo dangana kansa zuwa ga Ahlul Bait, to hakika tunda ya san duk musulmi yana san Ahlul Bait, ba musulmin da baya san Ahlul Bait. In ka ga musulmi yana kyamar Ahlul Bait, yana gaba da su, to ba musulmin kirki ba ne. To tunda ko wannan haka ne, sai a makale da su, a fito da waɗannan aƙidu. Za a iya taɓa kowa saboda ana da'awar shi wancan kowa ɗin ya taɓa Ahlul Baiti. Ta haka aka samu ƙofar sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kirkiro ƙarerayin da ba su aikaci wani abu ba, aka ce sun aikata wa Ahlul Baiti, saboda a samu damar da za a ci mutuncin su, a sauke darajar su a idan al'umma. Bayan kuwa su ne suka zo mana da wannan Alkur'ani, suka zo mana da wannan addinin, suka zo mana da maganganu da karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ana so kuwa a ɓata wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to a tsakanin musulmi dai ba mai iya zuwa ya ce muku, "Kai, ku rabu da Qur'anin nan, kai, ku rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Wa zai iya faɗin wannan magana? Babu. Ko mutumin da yake ba musulmi ba, ba zai iya fitowa kuru-kuru ya faɗi wannan ba, bai Yahuda ba zai iya faɗin wannan ba. Amma kun ga zai amfani da wata hanyar da ku da kanku za ku kyamaci hanyar da kuke kai. To wannan ƙofa ce da aka samu. A dunkule dai ku ji wannan kalma da sunanta me? Ash-shu'ubiyya, shubiyya diniya da shu'ubiyya kuma unsuriya. A kansu aka gina waɗannan tunanin da waɗannan ƙungiyoyi da har suka shigo suke waɗannan ayyuka da muke gani. To sai ce wal ismailiyatul batiniyatu akfaru minhum. Ismailiya batiniya kuwa sun fi waɗancan kafirci ma, sun fi 'yan Nusairiya. Nusairiya galibi harkar su ta tsaya ga aƙidunsu iya nasu. Ismailiya batiniya ko a tarihi an samu sun kafa wani rekod da ba wanda ya yi irin abin da suka yi. Yaƙin da suka yi yaƙi addinin musulunci ƙuru-ƙuru a bayyane, ba a samu irinsa ba.
In ba ku manta ba, a cikinsu aka samu 'yan ƙaramita. Mun taɓa magana akan alƙaramita, mabiya Hamdan Qurmut, wanda ya kafa daula a Bahrain da Yaman, wanda a cikinsu aka samu wani abin nan malami Alhassan ibn Buhram Aljannabi, yana da ɗa Suleiman ibn Alhassan ibn Bahram Aljannabi da ya kafa daula a Bahrain, har ya zo a shekara ta 319 a Makka ranar 8 ga wata. Na gaya muku wannan labarin wani lokaci. Ran 8 ga wata ya umarni a kashe mutane, aka riƙa kashe al'ummar musulmi masu kayan ihrami, ana labbaik Allahumma labbaik, har ya zauna a bakin ƙofa yana cewa shine ubangiji, har yana cewa aina tairul ababil, ina tsuntsayen da aka jefa wa Abraha, wanda ake cewa ababil, wanda suke su suratu alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ko alam naj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. To shine shi ma yake cewa ina tayran ababil ɗin, su fito mana mu ga me za su iya mana. Rijiyar Zamzam sai da aka cika ta da ɗan adam a wannan shekara, aka balle Alhajar al-Aswad, suka tafi da shi Bahrain, sai dai shekara 22 a hannunsu ba jikin ɗakin Ka'aba. Wannan mutanen su ne 'yan Ismailiyan nan Batiniya. To a cikinsu fa wannan Nasiruddin Tusi yake, mai wannan aƙidan ne. To kaga yadda yaushe zai zama malamin wani mutumi har mutumin ya zo yana kafa hujja da shi a cikin musulunci, yana cewa a firƙar da take ita ce daidai a musulunci ita ce imamiyya. In kun fahimci zancen ai. To shine sai ke cewa fa inna haqiqata qawlihim, domin ku haƙiƙanin maganar waɗannan mutane shine at-ta'til, shine wofintarwa. Nan ta'tili za ku ji shi a babin asma'i was sifat, ana cewa mu'attila ko masu ta'tilin asma'illahi wa sifatihi, ba sa ithbatin sunayen Allah. Nan ta'tilin yadda yake nufi, ta'tilus sani yake nufi. Me ta'tilus sani? Mun san daga cikin wajiban a ilimin tauhidi a gun, ko in ce ilmul kalam, a gun masu ilmul kalam da falsafa, shine ithbatu sani'i. Ba suna cewa awwal wajibin alal mukallaf shine me? Mene? Ku kun ce tasiri imani saboda kun karanta ahalari. Wannan su a gurin masu ilmul kalam cewa suke awwal wajibin alal mukallaf shine ashakku, ashak ko an-nazar ko alqasdu ila an-nazar. Nazar suna nufin bincike. Farkon abin da ke wajibi akan kowane mutum, farkon wajibinka kawai da ka zama mai hankali shine to kar ka yadda da komai, komai kai kokonto, sai ka yi bincike. Bincike ne zai tabbatar maka akwai Allah. Karka duba Alkur'ani ka ce akwai Allah, kar ka duba komai ka ce akwai annabi, akwai mala'iku, akwai tashin alkiyama, duka aje wannan, kawai kai bincike ta hanyar hankali. Binciken ne zai tabbatar maka akwai Allah. Shi yasa farkon wajibinsu su gano abin da ake ce mai ithbatu sani'i, shin akwai mahalicci ma ko babu? Ta yaya ake tabbatar da shi? Shine a dubi halittu, sai a ce ai kuwa halittun nan a da babu su, sannan aka same su, don haka wanda ya samar da su shine alƙadim, su kuma sunansu alhawadith. To shi kuwa huduthi shine abin da aka same shi da babu shi. To duk mai wannan sifar ta huduthi to shine ake danganawa sifofi. Don haka Allah ko ba shi da sifofi, sai a ce to ashe kenan mun gane Allah kadimi ne, sauran abubuwa kuma hadisi. Yan falsafa kuma su ce Allah wajibul wujudi ne, sauran abubuwa su ne mumkinul wujud. To nan ita ce hanyoyin da suke bi. To a nan abin da ke nufi da ta'atili shine ta'atili wujudis sani'i, ƙaryata ma akwai Allah. Daga cikin masu Ismailiyan nan akwai masu wannan aƙidu na cewa wato babu ma ubangiji. Yace amma ashabun namusil akbar, amma masu annamusul akbar. In an ce annamusul akbar, suna ne da a littafan shari'a ana nufin mala'ika Jibril. Namus ana nufin asali suna ne da yake zuwa da ma'anar na farko daga cikin ma'anoninsa shine a shari'a. Ana cewa shari'a, wannan dokokin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da su daga Allah subhanahu wataala, ana kiransa namus, shari'ar bi da za mu yi rayuwa akai. Namus kuma ana amfani da shi ana nufin mai kawo sako daga Allah, shine mala'ika, shine ana nufin mala'ika Jibril. Shi yasa waɗanda suka san annabci da tarihin annabawa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman kun ga Waraqatu ibn Nawfal da aka zo wurinsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Khadija ta kawo shi wurin Waraqa, me yake cewa?
Yace wannan shine wanda ya'tihi annamusu alladhi kana ya'ti Musa. Ai haka ya faɗa ko? Yawwa, wannan na kula da shari'an nan tasa, wannan mutumin, wannan mijin naki, namusin nan da ke zuwa wa Annabi Musa shine ya zo masa. Ma'ana mala'ikan nan da aka aiko gun Annabi Musa shi ma shine ya zo mishi. To nan shi ake nufi da namus. To amma a nan abin da suke nufi wani mataki ne daga cikin matakan da'awa na batiniya. Na ban taɓa gaya muku wannan ba ko ba mu taɓa zuwa kansa ba. Aƙidar batiniya Ismailiyya kasancewar ba aƙida ce da ake tallanta alanan ba, ba sa irin wannan. Misali kamar mu yanzu ba gashi muna zaune a buɗe littafi ana karantawa, littafai da yawa, duk aƙidunmu duk an san su, ko ba haka ba? Aqidatu tahawiyya, aqidar wasitiyya, kitabut tauhid ne da menene, duk ga sanan littafai kadimai da daddu can baya zamanin magabata da kuma na malaman yanzu. Kuma za mu buɗe a karanta a ce ga abin da muka yadda da shi. Su masu shi'a umuman ba sa wannan tallan. Yan ithna ashariya suna yi idan suka samu ƙarfi lokacin da taqiya za a aje ta. Yan batiniya ko dama da'iman da a wasu a ɓoye take. Daga cikin matakai suna da matakai har guda 16 na yadda idan ka samu mutum za ka yi masa da'awa, da me za ka fare masa har ka jawo shi a hankali a hankali da tadarruji har ka kai shi ƙarshen abin da suke so ɗan adam ya kai dangane da abin da suke nufi da shi ne addini. Suna cewa misali idan mai da'awar batiniya ya samu mutum yana so ya kira shi zuwa ga da'awarsu, farko abin da zai ƙawata masa shine falalar Ali radiyallahu ta'ala anhu akan Uthman. Sai ce kai ko ka duba abubuwan da suka faru a tarihi mana, in ka ga abubuwan za ka ga cewa ai yanzu da Uthman da Ali waye fi shi da ɗan sauƙi, tunda an samu a baya cikin tabi'ai an samu waɗanda suke fifita Ali akan Uthman. Mun gane wannan? Tare da cewa aƙidar da mafi yawa suka tsaya a kai daga cikin malaman sunna ita ce mai fifita Uthman akan Ali, kamar da dai mun sha magana akan maganganun al-Imam Ahmad bin Hanbal da yake faɗa cewa duk mutumin da ya fifita Aliyu akan Uthman faqad azra bil muhajirin wal ansar. Haka nan Ayyub as-Sakhtiyani shi ma abin da ya ambata kenan, cewa duk mutumin da ya fifita Uthman Ali akan Uthman to ya wulaƙanta, ya kaskanta al-muhajirun wal ansar waɗanda suka yi ittifaki akan zaɓar Uthman a lokacin da Umar ya ce a zaɓi khalifa daga cikin mutum shidan nan. Kaga wannan ittifaki ne na al-muhajirun wal ansar. To wani mu ƙyale shi, ba shi nake nufi ba. Shi mai da'awar batiniya in ya fara zuwa, abin da ke fara talla shine ya sa maka ka fara fifita Ali akan Uthman. Matakin ɗaya na farko kenan. Na biyu sai a kai ga mutum a ce masa ya fifita Ali akan Abubakar da Umar. To in har mutum ya fara da wancan fifita Ali akan Uthman, za ga ba zai sha wahala ba wajen in ya karanta abubuwan tarihin wasu na ƙarya wasu na gaske, nan da nan sai ga ya yadda da wancan magana, sai fifita Aliyu akan Abubakar da Umar. Nan gaba kuma sai a bi shi da la'anta ta Abubakar da Umar da sauran sahabbai saboda cewa sun zalunci Ahlul Baiti. To ana nan a hankali a hankali har za a je kan wannan annamusul akbar wal balagul a'zam, wanda shine martaba ta ƙarshe, shine kamar da Ibn Taymiyyah faɗa sai allazi huwa akhirul maratibi indahu, ita ce martaba ta ƙarshe a wurin su, wadda ita ce ƙaulin zagin addinin musulunci da zagin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dai yana cikin aƙidar 'yan Ismailiyya. Allah gaba ɗaya a zage shi, a fita daga addinin, a ce komai da da kake tsammani an halatta an haramta maka, kawai ka rabu da su, zo kai abinka halal ne. Shikenan sai mutum ya insilahi, ya zare jikinsa daga musulunci, sai koma ba musulmi ba. Duk a ƙarƙashin wannan da'awa ta Ismailiyya Batiniya. Abin yana da dogon bayani. Sai ce fahum min ad-dahariyati, mu ci gaba. Yace fahum min ad-dahariyati alqa'ilina bi anna al-alama la fa'ila lahu. Suna cikin yan aqidar dahariya. Su waye dahariya kuma? Yan dahariya an samu daga cikin majusawan dai waɗanda suke da wannan ƙauli da ake ce ma dahariya. Me dahariya? Yadda da cewa ba wata rayuwa banda wannan da muke gani, kuma sannan duniyan nan da muka ganta to ba ta da farko. Yadda Allah ba shi da farko, to duniyar ma ba ta da farko, ma'ana ba wani ma ubangiji. Kamar masu cewa komai da ka gani shine Allah, to wannan shi ma Asalinsa yana da alaƙa da wannan abu. Mun gane wannan? Su ne da Allah madauki mayar musu raddi a cikin Alƙur'ani, wa qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa me ad-dahr. Su ne ake ce ma ad-dahriya, ma'ana haka muke kawai, duniyan nan ba komai bace, mu rayu mu mutu, ba abin da ke halakar da mu sai zamani. Shi yasa zamani ne kawai zai zo wani ya mutu sai ya sake dawowa a wani yanayin. Shi ne kamar yadda masu addinin Indiya suke faɗi, za a sake, in mutum ya mutu to zai sake dawowa, in mutumin kirki ne sai ya dawo a wani mutumin kirkin, in kuma mutumin banza ne sai ya dawo a wani abun banza, kamar kare ko mage ko maciji baki ko makamancin wani. In kuma mutumin kirki ne to sai Ubangiji ya shiga jikinsa. Waɗannan duk dai mun taɓa magana a kansu. To waɗannan su ne sai 'yan dahariya ne in aka duba. A alƙa'ilina bi anna al'alama la fa'ila lahu, masu cewa wannan duniyar da muke gani shine al'alam, la fa'ila lahu, ba shi da mahalicci, haka kawai aka samu duniyar. La illata wala khaliq, ba illa, sababi kenan da ya haifar da samu, haka nan kuma babu mahalicci da ya halitta. Wa yaqulun, kuma suna cewa laisa bainana wa bainal falasifati khilafun, ba mu da wani saɓani tsakaninmu da 'yan falsafa, illa fi wajibul wujudi, sai kawai a dangane da wajibul wujudi. Na gaya mana mai wajibul wujud, wanda samuwarsa wajibi ce. Shine su 'yan falsafa sunan da suke kiran Allah kenan da shi, wajibul wujud, ma'ana wanda samuwarsa sai tilas ce, ko su ce mubdi'ul kul, wanda ya kirkiri komai, ko al'illatul fa'ila, illa active illa, wato sababin da ya haifar da komai da kuke gani, haka suke kira. Yace fa innahum yuthbitunahu, su 'yan falsafa suna tabbatar da shi, wa huwa shay'un la haqiqata lahu, shi kuwa wani abu ne da ba shi da wata haƙiƙa. Ma'ana wani abu kace wajibul wujud, wato Allah ba shi da haƙiƙa, babu shi, ba Allah, in ji waɗannan fa'id dahariya ɗin. To masu wannan aƙidar dahariya in Ismailiyan nan asalin su 'yan wannan aƙidar ne. Sai ce laisa bainana yawa, sai ce mene kuma? Wa yastahzi'una bi asma'illah, suna kuma izgili da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wala siyama hadha al-ism alladhi huwa Allah, musamman wannan sunan, sunan nan Allahu, to ba sunan da suke wulakantawa irin wannan sunan. Yace fa inna minhum, a cikin su akwai man yaktubuhu ala asfali qadamaihi wa yata'uhu, akwai wanda zai rubuta sunan Allah a ƙasan kafarsa, ba wai a takalminsa ba, a kafarsa ya tafi ba takalmi, ko kuma ya rubuta a ƙasan takalmin nasa ya riƙa takawa. Duk masu wannan aƙidar batiniya Ismailiyan an samu wannan abu. Shi yasa har zuwa yanzu a Sham umuman, inda wannan irin aƙidun sun daɗe sun kama jinin mutane, idan mutum musifa ta same shi, har zuwa yanzu in mutumin Suriya ne da 'yan Falasɗin wasu kana hira da su. Wata rana na taɓa samun wani da ya zo daga Falasɗin, ya zo umara, mana da azumi haka, sai muka zauna kusa da juna a irin sufura ta karya ta abin nan, ya ake cewa, ta buɗe baki. Sai yake tambaya ta daga ina kake, duk dai abin da yake so na gaya masa iya abin da zan gaya masa. Da karatu anan kake karatu duka, me kake karanta, na gaya masa. Sai ce a to tunda wannan abin kake karanta bari in ma tambaya, me hukuncin mutum ya zagi Allah? Sai ni ce kamar yaya mutum ya zagi Allah? Sai ce i. Sai ce zagin Allah fa, ana samun mutum mai zagin Allah? Sai ce wallahi mu al'ada ce ma da yawa a gun ana yi. Idan wai ran mutum ya ɓaci ko ta kaddara ta hau masa ko hatsarin mota ko ɗansa ya mutu, kawai sai ya zagi Allah. Nace ah, wannan ɗin ku da gaske ne kuna yi, ba a rubuce ake samun sa a littafi? Ce har yau ɗin nan in ran wani ya ɓaci, amma fa a zuciya wai ba haka yake nufi ba. Nace kai haba ba Allah. To wannan duk tasiri ne na waɗannan aƙidun da suka kama ƙasa a wurinsu suka yi nisa. Za a ga cewa a Sham ɗin ana samun masu irin waɗannan aƙidu, Allah sauke. To shine na gaya masa wannan hukunci a lokaci zancensa da ya ƙare. To ana samun masu rubuta sunan Allah su taka shi da ƙafarsu kuma su zagi Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yace wa amma man huwa duna ha'ula'i, amma waɗanda ma ba su kai wannan ba, wanda ba su kai da hariyar ba, amma a cikin Ismailiyan fahum, yace fa yaquluna bis-sabiqi wat-tali. To wannan kuma wani kaulin ne daban. Suna da wani kaulin yan Ismailiya batiniya, suna cewa Allah subhanahu wa ta'ala, ko in ce kafin zancen ma Allah shi mahalicci, Guda biyu ne, abun bauta biyu ne, ilahani, amma ɗayan shine illar samuwan ɗayan. Na farkon shine sababin samuwan na farkon, ba tare da cewa ɗayan ya riga ɗayan ba. Gaskiya za ku ji ba ku gane ba. Ito haka suke cewa, sun ce shi na farko shine illar samun na biyu, amma kuma babu fariƙin zamani a tsakaninsu wajen wujudi. Ma'ana a samuwarsu ba sai da aka samu ɗaya ba sannan aka samu ɗaya, amma ɗayan dai shine sababin samun ɗaya. Wannan duk yadda za ka yi haka suke cewa. To shine suke ce ma as-sabiqu wat-tali. Sai na farkon shine as-sabiqu, na biyun kuma shine at-tali, mabiyi. To shine abin da ke nufi a nan. Wa yaquluna bis-sabiqi wat-tali alladhaini abbaru bihima anil aqli wan nafsi inda al-falasifa, wanda su 'yan Ismailiya abbaru bihima sun yi amfani da wannan lafazi na as-sabiqi wat-tali an kuma suna nufin al-aqli wan nafs inda al-falasifa. Ma'ana abinda 'yan falsafa suke nufi da al-aqli wan nafs shine ainihin abinda su 'yan Ismailiya suke nufi da as-sabiqi wat-tali. Domin a gun 'yan falsafa suna cewa wujudin nan, ba mun taɓa zancen ba a darasin Alfurqan mun yi magana cewa masu philosophy suna itikadin cewa a wannan duniya da muke gani wasu uqul ne, wasu hankula ne guda 10, ta hanyar su aka same ta. Al-aqlul awwal khalaqa al-aql khalaqa al-uqul at-tis'a dunahu. Shi hankalin farko shi ya halicci hankula guda 9 banda shi. Shi kuma na biyu shi ya halicci guda 8 banda na farko da shi. Shi kuma na uku ya halicci guda 7 banda na farko da na biyu da shi. Shi kuma na huɗu ya halicci guda 6 banda na farko da na biyu da na uku banda shi. To haka har aka zo kan al'aqlul ashir. Al'aqlul ashir shi kuma shine ya barbari al'aflak. Al'aflak ana nufin halittun sama da taurari da rana da wata da kuma wannan duniyoyi da ake cewa Mars da wane ne da wane ne, waɗannan guda 7 in ka lissafa su. Shi yasa suke kaddasa lafazin bakwai, saboda waɗannan abubuwan guda 7 ne a lissafin da suka yi musu. To wai sai wannan hankali na 10 su ya barbari waɗannan abubuwan, su kuma sai suka halicci duniya. Don haka su taurarin nan da rana da wata suka halicci duniya. Shi yasa su 'yan asalin Greek suke bautawa rana da wata da waɗannan abubuwa. Sirrin abin kenan. Na fata kun gane wannan abin. To suna cewa al'aqlul awwal da athani, suna cewa al'awwal din shine a wannan sunan da ya kawo shine mene? Al'aqlu, haka suke kiran shi. Shi kuma na biyun sai su kira shi an-nafs. Kun gane abin? To ai kun ga kamar yadda waɗancan suke cewa abubuwa biyu ne ko ilahi guda biyu, ɗayan shine illar samun ɗayan, kuma sannan su suka halicci sauran abubuwa daga baya. Kun ga ba bambanci wajen fikirar, kawai sunan ne aka bambanta. Waɗancan suna cewa as-sabiqi wa tali, wannan kuma suna cewa al-aqlu wan nafsu. Allah sa an fahimta. Wa anin nuri wa dhulmati inda al-majus, kuma shi suke nufi dai da haske da duhu a wurin majusawa. Don majusawa Allah abu biyu suke bautawa su ma. Suna cewa wai komai asalinsa, ko in ce komai duniya yana koma ne zuwa ga haske ko duhu. Don haka da hasken nan da duhu su ne alloli guda biyu. Amma su ma kamar yadda wannan suke, su biyun nan, shi annur shi ne ya samar da zulma, shi ya samar da duhu, amma ba tare da ɗayan ya riga ɗaya ba su ma. Shi ne dai kaga kenan shine as-sabiqi wa tali din, shine al-aql wan nafsin. To a gun majusawa shine abin da suke kira. Da fatan mun gane. To in kun lura kun ga za ku ga abin yana komawa dai zuwa ga wannan juzuri na waɗancan aƙidu na majusawa, na aƙidun fashiya da suka zo suka yaɗu aka shigo da su cikin addinin musulunci. Tunda dama akwai su Mazdak, aƙidunsu har sun zo daga baya har zamanin Ismailiyya Batiniyar an same su ana kiransu da wannan sunan Mazdakiya. Shi wani Mazdak shi kuma wani daga cikin shugabannin majusawa ne wanda shi ne ya fara zuwa da fikirar shuyu'iyya da muke ji. Ai mun san shuyu'iyya ko? Me shuyu'iyya? Communism. Muna jin communism.
Shi Mazdak shine farkon wanda ya fara zuwa da fikirar communism a tarihin duniya, kamar da marubuta masu bincike suke cewa. Don shine ya fara cewa duk wata mata da ka gani da duk wata dukiya, to ba a yin mallaka a cikinta, don haka ba aure, kawai kowa ya samu matar da ya ga dama ya take ta, ma'ana ba a mallaka. Ai kwaminisanci, in ba ku sani ba, wanda da suka karanta communism da can a baya a jami'o'i da kuka yi a baya, ai ana karanta waɗannan abubuwan ko? Aƙidar kwaminisanci shine komai mallakar gwamnati ne, mutum ba zai samu ba private ownership na wani abu da zaka mallaka a ce wannan gidan wannan ne, mota ta wane ce, a'a, komai na kowa ne. To haka mace take zamanin Mazdak, ba majusi ne can a baya, tun kafin zamanin Annabi Isa ne, tsohon abu ne. Sannan babu kuma mallaka laga dukiya ko gida ko wani abu. To waɗannan aƙidun su ma suna cikin abubuwan da suka samu wuri zuwa gun waɗannan mutane. Shi yasa kuka ga 'yan Ismailiya asra'un nasu ilal ibahiyya, sun fi kowa gaggawa zuwa ga harkar ibahiyya, harkar ayi zina, kowa kawai ya taki wanda ya ga dama daga cikin mata, ba zancen haram ko halal. To waɗannan abubuwan su ne in aka samu damar a ba su suna na shari'a, sai a ba su sunan mutu'a da makamantansu, wanda a hankali a hankali mutum ya saba da waɗannan abubuwan, zunubi ya yi masa tasiri, ya lalata masa zuciya, to sai ga har waɗancan ɗin da ƙaryata Allah ɗin da komai za a ga ana yi. Tunda har an kai ga an sami ɗan adam ɗin da zai zo kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya zo ziyara, ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da shi, ya ce ya Rasulullah, innaka akhta'ta khata'an kabira haythu faraqta ad-dunya wa lam tusi li ahad. To kaga wanda zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan, nan gaba me zai gaya wa Allah subhanahu wataala? Ai kuma wasu ma dama sun faɗa cewa Allahn da annabinsa shine Muhammadu kuma khalifan annabin shine Abubakar, mu ba mu yarda da wannan Allah ba. Ai sun faɗi wannan shi ma. Ni'matullahi Aljazairi ya faɗi wannan a cikin Al-Anwarun Nu'maniyya, wata ran za mu zo mu karanta shi. To kun ga waɗannan abubuwan mataki mataki ne. In aka fara sawa mutum dama hanyar san ahlul baitin da me da me, to kuma aka cusa masa waɗannan ƙarerayen, ya fara ganin rashin darajar sahabbai da rashin mutuncin su, a hankali kuma sai a je a taɓa sunna, a hankali sai a je a taɓa Qur'ani, shikenan sai ga musulunci ba shi da kima, ba shi da wata daraja, in ka bar shi ma zaka ji ba komai kai ba. To Allah maɗauki ya sauƙe mana. To shine sai ke cewa warakkabu lahum madhhaban, suka hahhada musu wata mazhaba min mazahibis sabi'a, wadda aka samu daga mazhabar sabi'awa masu bautawa rana da wata taurari, wasu suna cewa masu bautawa mala'iku, wal majus da addinin majusawa. Zahiruhu at-tashayyu'u, a bayyane shi'anci ne, amma a ciki kafirci ne. Shine abin da ke nufi. Yace wala raiba, babu makawa, babu kokonto kuwa, annal majusa was sabi'ata sharrun min al Yahudi wan nasara. Sabi'awa da majusawa wallahi sharrun su ya fi na yahudu da nasara. Dan me? Yahudu da nasara asalin addinin su daga sama yake. Allah ne ya saukar da attaura ga Annabi Musa, kuma mabiya Annabi Musa su ake ce ma Yahudawa, ko suka sama kansu Yahudawa, duk da addinin Annabi Musa da shi abin da ya zo da shi ba sunansa Yahudanci ba, amma dai masu wannan addini su ake ce ma Yahudawa aiko. Haka nan masu bin Annabi Isa su ake ce ma Nasara, ko da ba suna kan hakikanin abin da ya zo musu da shi ba ne. Asalin dai daga Allah yake, gurɓata shi ake daga baya. To masu wancan addinin, tunda dama asalin su masu bautar rana ne da wuta da makamancin waɗannan abubuwa, kaga ba za su fi Yahudu alheri ba, dan alheri yana ga abin da aka samu daga sama, wato daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine abin da Ibn Taymiyyah ke nufi a wannan muqarana din. Sai ce walakin tazaharu bitashayyu'i, amma dai sun yi, ko na tsallake ne? Yawa, amma sun yi tazahuri, sun bayyana shi'anci ne a bayyane, suka ce suna bin harkar shi'a ta Ahlul Baiti, bayan ko Ahlul Baiti ba su da alaka da shi'a. Sai ce qalu, sai suke cewa li anna shi'ata, ga illar da ta sa ko sababin da yasa suka zaɓi shi'a, ita tafi musu sauƙin su shigo su rusa addinin musulunci ta hanyar sa. Yace li anna shi'ata, domin ko shi'a asra'u tawa'ifi, a cikin ƙungiyoyin musulunci gaba ɗaya babu ƙungiyar da tafi sauri da gaggawa istijabatan lana, wajen amsa kiranmu. Kiran suwa? Kiransu su, ma'ana kiransu ya fi karbuwa cikin masu wannan aƙida ta shi'a. Don me? Bari ku ji. Sai ce lima fihim min al-khuruj an shari'ati, saboda dama su suna da fita daga shari'a. Asalin addinin nasu shine a saba wa abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Tunda duk a cikin aƙidun da suka ware ba wanda suke da su ban da su, za ka ga cewa babu ɗaya da za ka iya samuwa daga Alƙur'ani ko sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ɗaya da za ka samu akwai shi annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, banda abubuwan da muka yi tarayya wajen a dubi gabas a yi sallah. Sauran abubuwan da ba masu su sai su, babu su a cikin wasu banda su, za a ga cewa ba su da asali la a Ƙur'ani, ba su da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin abin da yake karantarwarsu da'iman, ai mun sha faɗa a nan cewa ko harka ce ta fiƙihu ta kama ka, kana son binciken wani hukunci, sai ka je wani gari ka nemi malamin shi a karasa, ina so in san hukuncin abu kaza, sai baka samu malamin shi'a, in kana shi'a kenan, ko in ce in yana shi'a, mai shi'a in ya tafi garin shi'a ko wani gari bai san kowa ba, yana so ya yi wani abu na hukuncin shari'a, yana son ya samu malamin da zai bashi fatawa. Suka ce in bai samu kowa ba daga cikin malamin shi'a, me zai yi? Ya tafi gun babban malami na sunna na wannan gari, sai ya masa fatawa. Ya ce duk abin, suka ce duk abin da ya baka fatawa a kai, to ka je kai saɓaninsa, ita ce aƙidar shi'a. To kaga wannan menene? Shine abin da ke nufi wannan, shine khurujun an shari'ati, fita ce daga shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai yake cewa wali ma fihim min al-jahli, kuma saboda tsabar jahilcin da Allah ya hore waɗannan mutane, suna da jahilci kamar a sayar, wa tasdiqil majhulati, da kuma gaskata jahilce jahilce da wauta iri iri. Wannan mun karanta a baya, cewa suna gaskata ƙarya komai muninta, suna kuma ƙaryata gaskiya komai ƙalailaicewarta. Duk yadda take da kyau, za ga sun ce mata ba ta da kyau. Duk yadda kuma wani abu yake muni, za su iya gyara shi ya zama mai kyau. Shi yasa labarai akan sahabbai mai kyau za a juya maka shi ya zama mummuna. In aka ruwato magana ta tawadu'u daga wani, kamar misali Abubakar yana cewa ba ni ne mafificin ku ba, sai a ɗauki to gashi na ai shi ma ce ba shi ne mafifici ba. Shi fa yana magana ne ta tawadu'u, to amma an juya ta an ce to kaga shi ma ya faɗa da bakinsa cewa ba mafifici ba ne. Saboda me? Kokawa ake dama a nemo abubuwa irin waɗannan. To Allah maɗauke sauƙi. Yace wali hadha kana a'immatuhum fil batini falasifa. Shi yasa shugabanninsu a ɓoye su ne waɗancan masu bin falsafa ɗin nan, kan Nasiri Tusi, kamar wannan Nasiruddin Tusi hada, wannan da muke magana akai, wa ka Sinan al-Basri, haka nan kamar Sinan al-Basri alladhi kana bi husunihim bisham, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin manya-manyan waɗannan 'yan batiniya ɗin, wanda yake cikin wato katangunsu, wato manyan wuraren nan da suka yi a saman dutse suka gina suka ɓuya, wanda mun yi magana a makon da ya gabata a kansa. Yace wa kana yaqulu qad rafa'tu anhum as-sawma was-salata wal-hajja waz-zaka. Shi wannan Sinan al-Basri haka zai zo ya ce wa mabiyansa, yana gaya wa abokansa cewa wannan mabiyan naku ƙyale su, na ɗauke musu sallah da azumi da zakka da haji, kawai su zauna ba ruwansu da sallah da azumi da zakka da haji in suka yi da'a gare ni. Fa idza kanat al ismailiyatu innama yatazaharuna fil islam bit tashayyu'i. Yace in kuwa yan ismailiyan nan a musulunci dai suka rasa abin da za su sa a gaba shine katangar su ko ga abin nan garkuwar da za su yi ita ce wadda za su bayyana ta cikinta, sai shi an ci. Wa minhu dakhalu wa bihi zaharu, ta cikinsa suka shiga kuma sannan daga shi suka bayyana. Wa ahluhu ko wa ahluhu humul muhajiruna ilaihim, kuma ma'abutansa su ne masu hijira zuwa gare su. Ma'ana masu shi'anci su suke koma zuwa gunsu, domin me wanda yake rigar shi'anci ko da ta da'awar gaskiyar bin ahlul baitin a jahilce bai sani ba, kamar yadda mafi yawan waɗanda muke da su yanzu da yawansu ba su san waɗannan abubuwan ma da suke cikin hatta littafansu ba. Kamar da zaka ji suna wani cika baki suna cewa ahli sunna ba san littafansu ba. Ai ba wanda ya jahilci littafinsa irin mai shi'a. Abubuwan da suke cikin littafan da yawa su ba su sani ba, don haka da yawansu sun ɗauka da gaske wannan hanyar ita ce hanyar ahlul baiti, alhali ko ahlul baiti daban, harkar wannan da ake cima shi'a ita ma daban. To shine ce masu irin wannan aƙidar su ne a hankali a hankali suke hijira su koma gun waɗancan 'yan Ismailiyya ɗin.
La ila Allah wa rasulihi, ba zuwa ga Allah da manzon Allah ba. Sai ga mutum da inda shi'a ya shiga, to da wahala ka gan shi kuma ya koma takawa da zuhudu, tsoron Allah, gudun duniya, karanta Alkur'ani, ana hawaye, sallar dare, babu, ba za ka same shi ana maka wannan ba. Saboda me? Musulunci na mai tsoron Allah ne wanda ya yarda da wannan Alkur'ani. Wanda ku bai yarda da Alkur'ani ba, ya za a iya karanta shi ma har ya kuka? Kafirai ne fa suka ruwaito shi, su ne sahabbai, su suka rubuta, suka canza abin da suka canza, suka sa abin da suka ga dama, suka taimaka wa siyasar shugabanni na zamanin su. Haka aƙida shi a take. To ya za a mutum mai karanta wannan ya ji a zuciyarsa cewa wannan abin zai ƙara masa tsoron Allah? Mun gane wannan ai. Allah maɗauki ya kyauta. Sai ce wa hum ansaruhum, su ne mataimakansu, la ansarullahi wa rasuli, ba masu taimakawa Allah da manzon Allah ba. Ya ce to duk idan har haka abin ko yake, ba ya ce mana fa idza kanat ba, tunda idza ina menene? Harafin sharaɗi ne ko? Ina jawabin sharaɗi? Gashi sai ce ulima. To in ko waɗannan su ne masu shaida cewa wai addini na Shi'a shine gaskiya, masu Ismailiya ma ga aƙidunsu, su ne za su ba da shaida cewa Shi'a ita ce alfirqatun najiya. In ko haka ne, sai ce ulima anna shahadatul ismailiyyati lishi'ati bi annahum ala haqqin shahadatun mardudatun bittifaqil uqala'i. In haka ne kuwa, to lalle ko wajibi a sani cewa shaidar da in Ismailiya za su yi ga Shi'anci na Ithna Ashariya cewa wai su ne akan gaskiya, to shaida ce wadda za a mai da ita, a yi watsi da ita, ba za a karɓe ta ba bittifaqil uqala'i, wato dukkan masu hankali sun haɗu akan wannan tunani. Da fatan mun fahimci abin. To sai ce fa inna hadha shahida, lalle ku shi mai wannan shaidar, waye mai wannan shaidar? Tusi. Yawwa, kuna ganewa. Mai kafa shaidar fa shine Ibn al-Mutahhar al-Hilli, yana kafa shaida da malaminsa cewa aqidar Shi'a ita ce a firqatun najiya. Zai ce fa inna hadha shahida in kana ya'rifu anna ma huwa alaihi mukhalifun li dinil islam fil batin, in mai wannan shaidar, wato shi Tusi, ya san cewa abin da yake kai, addinin da yake kai ya saɓawa addinin Musulunci a batini can a ɓoye, wa inna ma azhara tashayyu'a, kawai ya bayyanar da shi'anci ne, liyanfuqa bihi inda musulmi, dan ya koda kansa a wurin musulmi. Nafaq nan ana nufin talla, dan ya rawwaje kansa, ya tallan kansa a gurin musulmi har ya karɓu. Domin dama in baka in mai son ya bata addini in bai shigo ta cikin wani abu da ake so a addinin ba, ai ba za a karɓa ba. To sai suka zaɓi rigar da za su sako ita ce rigar Shi'a, su masu wancan. To in har mai wannan shaidar ya san cewa abin da yake kai ya saba ma addinin Musulunci, ya yi amfani da Shi'a ne kawai don ya tallan kansa a karɓa, sai ce fa huwa muhtajun ila ta'zimi tashayyu'i, ai kuwa lalle lalle yana buƙatar ya girmama Shi'anci, tunda ita ce rigar da yake shiga don a karɓe shi. Kun gane abin? Wannan ma'ana kenan mun gano sirrin dalilin da yasa At-Tusi yake cewa Shi'anci na Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya su ne firqatun najiya, saboda mai ita ce rigarsa da ita ya zo wa al'ummar musulmi a matsayinsa na Ismailiyya Batiniya mai irin waɗancan aƙidu na kafirci, wanda idan bai zo da wannan rigar ba, ba za a karɓe shi ba. Kaga ko idan bai taimakawa wannan aƙidar ya ce ita ce mai kyau ba, ya za a yi ya taimakawa, ya za a ce ya bar addininsa ya faɗi? Da fatan mun gane. So sai ke cewa fa huwa muhtajun ila ta'zimi tashayyu'i wa shahadatuhu lahu shahadatul mar'i li nafsihi. Kaga kuwa shaidan nan da yayi wa Shi'anci cewa ita ce hanya daidai, to kamar shaidan mutum ce ga kansa. Ya halatta mutum ya je gun alkali a ce kawo shaida, kai ce ni ne. An yi matsala, an kai shi kara, kai kayi kaza, ya ce ban yi ba, ina shaidar ka? Ce a ni ne, ina nan aka yi. To waye yayi? Kaga a duniyar masu hankali ai ba karɓar wannan ko? Don haka a Nasiruddin Tusi shaidarsa cewa Imamiyya ita ce firqatun najiya shaida ce ta mutum ga kansa, don haka ba a karɓa. Kun gane abin? Sai ce fahuwa ka shahadatil adamiyyi li nafsihi, kamar wato shaidar dan adam ne ga kansa. Lakinnahu fi hadhihi shahada, amma a wannan shahadar tasa ko shaidar da ya kafa, ya alamu annahu yakdhibu, shi ya san ƙarya yake yi, in ji Ibn Taymiyyah. Wa inna ma kadhaba fiha kama kadhaba fi sa'iri ahwalihi, yayi ƙarya ne a wannan kamar yadda ya ƙarya a sauran halayensa, domin dama sauran halayen duk ƙaryar ce. Don haka wannan ma ɗaya ce daga cikin ƙarerayin da su ne addininsa. Yace wa in kana ya taqidu dinal islam fil batini, in ko yana nufin Ya ƙudurci addinin musulunci a can a zuciya, wa yadhunnu anna ha'ula'i ala dinil islam, kuma yana zaton cewa waɗannan, wato Shi'a Ithnai Ashariya, akan addinin musulunci suke, kana aidan shahidan li nafsihi, har yanzu dai yana nan kansa yake wa shaida, ba za a karɓa ba, lakin ma'a jahilihi wa dalalihi. Amma a nan sai mu ce jahilci ne da bata, ba irin can ƙarya ba. Kun gane ai bambancin abubuwan guda biyu. To sai ce wa ala taqdirai ne, kai kowace ma fassara muka baiwa abin, ta ƙaryar ce ko ta jahilcin, fa shahadatul mar'i li nafsihi la tuqbalu, mutum yayi wa kansa shaida, shaida ce da ba a karɓa ba, sawa'un alima kadhiba nafsihi, ya san ƙaryar kansa cewa shi ƙarya yayi, aw i'taqada sidqa nafsihi, ko kuwa ya ƙudurci cewa shi gaskiya ya faɗa, kama fi sunani, kamar yadda ya zo a cikin sunan, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, ya ce, la tuqbalu shahadatu khasmin wala dhanin, ba a karɓar shaidar abokin husuma, wala dhanin, ko mai zato, wala dhi ghimrin ala akhihi, ko mai wata hikdi, mai hikdi, mai wani mummunan nufi a zuciyarsa, ya karɓi shaidarsa akan dan uwansa. Duk wanda aka san shi yana da kulli mummuna akan dan uwansa, to ba za a karɓi shaidarsa akan dan uwan nan ba. Misali, mutum ya san ko an san akwai gaba tsakaninsa da wani, sai shari'a ta haɗa su da wannan, kaga ba za a karɓi shaidarsa shi akan wannan ba. An san akwai gaba tsakaninsu, in suna da rikici da wani, sai wani ya kawo wannan a matsayin shaida, to ba za a karɓi shaida wannan, sai a ce to ai kai ka kawo mutumin da ai da gaba tsakaninsu da wannan, dan me zai zo ya shaida a kansa? Ai ba za a karɓa ba. To shine abin da ke nufi. Duk da cewa wannan hadisin da wannan lafazin, shi mai tahqiqin littafi yana cewa bai same shi da wannan lafazin ba, amma ya zo da wasu lafuzza din Musnad al-Imam Ahmad daga Abdullahi bin Amr bin al-As a wurare da yawa, kamar gashi nan ya kawo shafuka da dama, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tajuzu shahadatu kha'inin, shaidar mayaudari ba a karɓarta, wala mahdudin fil islam, ko wanda aka yi mahadda, ayi haddi, aka yi masa hukuncin haddi a musulunci, ba a karɓar shaidarsa, kamar da aka yi masa misali hukuncin a haddi na ƙazafi ko, to ba a karɓar shaidarsa saboda wannan nassin Alkur'ani ne ma. Wala dhi ghimrin ala sahibihi, ghimrin ne haka ake karɓa, ba ghamrin ba. Haka nan ba a karɓar shaidar mutumin da yake mai hikdi, mai mummunan kulli a zuciyarsa dangane da wani, to ba a karɓar shaidarsa akan ɗan uwansa. Asalin yadda hadisin ke ne ke kuma, kamar yadda mai tahqiqin yake cewa isnadinsa sahihi ne da wannan lafazin na biyu na faɗa, ba lafazin da Ibn Taymiyyah kawo ba. Mun fahimci abin? To sai a ƙarshe sai ce wa haula'i khusma'u adhunna, waɗannan masu wato abin nan masu husuma ne, ‘yan zato ne, muttahamuna, kuma waɗanda ake tuhuma ne, zawu ghimrin, masu hikdi ne, wanda suke da hikdi akan sahabbai ma, to ina ga hikdi kuma akan wasu, masu hikdi ne ala ahli sunnati wal jama'a, fa shahadatuhum mardudatun bi kulli tariqin. Don haka shaidar da za su yi an mai da ita ba a karɓa, ko ma ta wace hanya ta biyo ba za a karɓa ba. Don haka dai a dunkule Malam Ibn Taymiyyah ya rusa maganar cewa aqidar Shi'a Imamiyya ita ce firqatun najiya daga bakin Nasiruddin Tusi, wanda Ibn Mutahhar al-Hilli ya kafa hujja da maganarsa akan wannan abu. Allah sa kun fahimci abin yadda yake. To sai fuska ta gaba za mu ji kuma abin da ya ambata dangane da wai ma me ya kawo su ma su ɗauki hadisan Ahlus sunna suna hujja da su. To akan sa za mu tashi gaba insha Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan abin da ke shine daidai. Allah ya tsare mana addinin mu da rayuwar mu. Allah tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها.